To rashin tadabburi da tunani akan ayoyin Ƙur'ani da balaga da zarangwana da Ƙur'ani yake nunawa, wanda a nan Utba mun ji ya ce na ji wani larabci ba irin namu ba. Shine abin da Sayyid Qutb yake faɗa. Ya ce wata rana sun hau jirgin ruwa suna tafiya, akwai wata kafira a cikin jirgin ruwan, akwai Kiristan akwai Musulmi. Ya ce sai ya tashi sallar Juma'a, za su yi Juma'a tun da Juma'a ta kama su, ana kan ruwa kuma ana tafiya. Ya ce sai aka sa shi ya limanci, shi ne tashi yana huɗuba, amma yana huɗubar kuma yana karanta ayoyin Ƙur'ani a tsakiyar huɗubar. To shine matar bayan an idar da sallah ta zo ta ce mai ta ji yana karatu kala biyu a maganar da ya akwai maganar da yake yi kamar ta kowa, ta ce kamar irin tamu da muke, akwai kuma wani abu da kake karanta a tsakiya wanda gaskiya daɗinsa ya kai ban san menene ba. Ina ce Ƙur'ani ne. Haga ta iya bambance yaren Larabci na Ƙur'ani da Larabci na mutane, na gama garin mutane. To shine abin da shi Utba ya faɗa, ya ce na ji wani karatu wanda ban taɓa jin irinsa ba. Shine abin da Allah ta'ala yake nunawa a ayoyi da dama, mu'jiza ta Ƙur'ani. Akwai mu'jiza ta magana da Ƙur'ani zai yi a cikin sadara ɗaya sai Allah ya naɗe ma labarin da sai ka rubuta mujalladai a kansa. Wannan mu'jiza ta bayani kenan ta Ƙur'ani. Da kuma abin da na taɓa faɗa a nan, abin da yaren Ƙur'ani yake yi na abin da Turawa suke cewa flashback theory, shine wani irin labari da za a baka sai an zuƙo hankalinka sannan kuma sai a baka labarin. Ƙur'ani yana da irin wannan. Wato sai marubuci wanda ya ƙware ba zai zo ya ce ma a wani gari Wudil an yi wani mutum kaza, ya lalata labarin shi. Sai dai ce sarki yana zaune karansa na gefe, sai ga kura ta tunkaro, ya fara labarin a haka. To idan ya fara yanzu zaka ce wannan kuwa na irin sarki ne, makare a gefensa, wannan kura Allah sa dai ba za ta cinye karen nan ba. Ka kosa ka ji labarin. To haka Allah yake magana a Qur'ani. Shine ce am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Da haka aka buɗe kissar. Yanzu kana tsammanin Ashabul Kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba, kaga suna daga cikin mafi ayoyin Allah masu ban mamaki. Iz awal fityatu ila al-kahf, har yanzu ana ce ma wasu matasa sun tafi kogo, matasa kuma kogo, to me ya kai su kogo? Amma ka ce ana ta janka, ya Allah wasu waye matasan nan ne? Yace innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu. Ya ga fara labarin a cikin Suratul Baqara, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin qala ud'u lana rabbak. Ana ta faɗa cewa an ce ma su yanka saniya, an ce su yi kaza, an ce su yi kaza. Sai da aka gama wannan abin da ya faru, Allah ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha. Ai wata rai aka kashe, aka yi ja'in ja, waye ya kashe ran? Shine kaga mun kama duk wancan labarin. Flashback theory kenan. Wannan mu'jiza ce kawai ta bayani ta Qur'ani. Akwai mu'jiza ta Larabci, akwai mu'jiza ta iya ba da labari, akwai mu'jiza ta kalmomin Qur'ani da Allah ya ce Allan yahur. Dan Adam ya yi tsammanin cewa Allan yahur, sai da Qurayshawa suka tashi kwamiti aka kafa a je a binciko me ma'anar kalmar yahur. Da kunya Muhammad ya kawo wata kalma ba mu santa ba, ya ga tashi kwamiti. So sun tafi ƙauye, da Allah ya tashi kunyata su, sai ga yaro ne da ɗan uwansa suna wasa, ya harba kibiyarsa, sai yake cewa ya sadiqi kadat sahmi Allah tahur. Ya ce abokina kaga kibiyata kamar ba za ta dawo ba. Ashe kalmar yahuru me take nufi? Ya'ud. Ƙur'ani kenan.